Kusufin rana. Kusufin rana shine a tarifinsa yana nufin rana da wata da duniya su jeru a layi ɗaya. Sai hasken rana sai ya faɗo kan duniya, inuwar wata sai ta faɗo kan duniya. Inda inuwar wata ta faɗo sai wurin ya rufe, sai ya zama kamar dare. Shine Bahaushe yake cewa dare biyu. Ma'anar dare biyu shine bayan gari ya waye, tunda shi kusufin rana ba yiwuwa sai da rana. Bayan gari ya waye ko da hantsi ko da rana ko da la'asar, tsakan lokacin da wannan yanayin ya faru da rana da wata suka jeru da duniya, sai ya zamana wata ya kare hasken rana, sai ya rufe hasken rana. Shine sai Bahaushe ya ce an yi dare biyu. Dare biyu a wajen Bahaushe yana nufin cikakken kusufin rana, shine turanci ake cewa total solar eclipse. Menene yake kawo solar eclipse ko menene yake haddasa dare biyu? Dare biyu yana faruwa ne sakamakon yanayi da Allah Ubangiji ya halarci duniya, sararin ya halarci sararin subhana. A cikin sararin subhana wato universe, a kuma samar da abin da ake cewa solar system. Shi solar system ɗin yana cikin wani tsari da ake ce masa galaxy system ko galactic system. Galactic system, galaxy ɗin da muke cikinsa sunansa Milky Way. A cikin Milky Way akwai taurari billions, ko kuma a ce billions na taurari. To a ciki rana tana ɗaya daga cikin wannan taurarin. To rana da duniyoyin da suke kewaya ta, wanda suke samun haske daga gare ta, su ne ake cewa solar system ko kuma farfajiyar rana. To rana ita ce a tsakiya kamar yadda ake gani a cikin bidiyon nan. Rana ce a tsakiyar su, in kun lura za ku ga rana ce a tsakiyar su, kuma sauran suna kewaya ta. Daga ya fara daga kan Mercury, ita ce take dab da rana, sai Venus, sai kuma Earth, duniyar da muke cikin ta, ita ce ta uku daga in ka kirgo daga rana kenan. Na ƙarshe kuma shine Neptune. To waɗannan inda kamar yadda suke tafiya wannan tsarin na lumana da yake tafiya, wanda ba a samun karo a cikinsa ko wata tangarɗa, kowanne yana kan layinsa. Wato layinsa, wannan layin da suke da kowanne yake tafiya ke kewa rana, shi ne ake kiransa da falaki. Falaki kamar yadda Ubangiji ya kawo a cikin suratul Yasin yake cewa lashan siyan bagila an turkal kamar wala da sabiqun nahara wa kullum fi falaki yazun. Wato ba yiwa rana ya kama wata, kamar wasu suna cewa rana ta kama wata, suna kiran husufin rana da cewa rana ta kama wata ko kuma wata ya kama rana. Sai Ubangiji ke cewa ba yiwa rana ya kama wata, kuma ba yiwa wata rana ta kama wata, kuma ba yiwa wata ya kama rana. Kowannensu ina tafiya ne akan falakinsa, yake tafiya kan falakinsa. Wato nan da kowane da falakinsa. Ita ma rana duk da muna ganin ta kama tsaye take, ita ma tana tafiya, ita take tafiya kuma tare da solar system ɗinta. Ita ma akwai falakin take tafiya, tana kammala falakinta a cikin shekaru miliyan 200. Su kuma kowaccensu tsene da ɗauka ta kewaye rana shine shekara ta ɗaya. To a shekara ɗayan nan da muke ta duniya, wanda muke kwana 364, to a wannan shekara ɗin duniya takan haɗu, sukan jeru da rana da wata, shine yake samar da abin da ake cewa total eclipse. To wannan abin da yake kashi wannan tafiyar da suke tafiya, za mu ga cewa suna wannan tafiyar ke kewayeniya da suke yi. To lokacin da suka jeru, to shine ake samun kusufin wata, ko kuma a ce dare biyu ya faɗu. Shi kuma kusufin, amin, kusufin rana, shi kuma kusufin rana ya kasu kashi-kashi. Akwai cikakken kusufi wanda kamar wanda zai faru kenan a wannan shekarar April 8. Akwai kuma raba da rabin kusufi wanda ake ce masa partial kusufi. Akwai kuma wanda ake ce masa annular, wanda yake shi kuma kusufi ne wanda yake mai gwanin sha'a kaman na zobe kenan. Wato watan ne zai zama ya rufe a duniya din, ya rufe rana, amma ba duka ba. Wannan za mu yi bayaninsa a kashi na ƙarshe na bayaninmu na kusufin rana. Wannan kashi na farko kenan. Mun kawo ta'arifin kusufi, mun kuma kawo me yake haddasa kusufin nan. Abubuwan da suke haddasa kusufin nan mun ce shine a yanayi da ake samu wanda a jeren giya da rana da duniya da wata suke yin sa. Wannan shine ke kawo. Kuma menene kusufi? Kusufi shine inuwar wata ta faɗo kan duniya. Tunda kowannen samu ga tunda kowanne daga rana yake samun haskensa, to duk Inuwa, kowane yana da inuwa, tunda rana ce kawai take ba su haske. To wannan hasken idan wani ya shiga gaban wani sai ya kare shi, to shi ne ake cewa kusufi.